Na sa su muna kai gaban ka wanda za a yi gaban ka da ba da suna.
Allah sa ma wannan ga albarka.
Gaskiya ka ɗaukar ni ba.
Take sallah a wannan gari na Rawayya, inda za mu tattauna tare da ango wanda yau Allah ya kaddari aka ɗaura masa aure tare da amaryarsa, inda kuma mutane a faɗin jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗai sun samu halartar wannan ɗaurin aure babba kuma mai ɗimbin tarihi. Za mu so ka gabatar da kanka, ango.
To, sunana Kamal Rufa'i Rawaya.
Angon Masha Allah.
Farida.
So yau wani irin farin ciki za ka nuna ma mutane, al'umma waɗanda ka gayyata kuma gashi sun zo?
To, na yi farin ciki sosai gaskiya, domin farin ciki kamar sallah. So irin abun nan ne da ake ce ma farin ciki ne na babbar sallah wanda sai an yanka rago ake cewa yankan layya, kaga ya fi na ƙaramar sallah kenan. So ina ga iyakacin farin ciki ga mutum wanda za a cewa musulmi ne, a ce sallah babba ta zo, so a ce yana da rayuwa kuma ya je ya halarci wannan sallah, to shi ne babban farin ciki da zai yi a rayuwar shi. To ina ganin wannan kusan zan iya cewa a to me ya zarce wannan ma a gare ni. Lallai na farin ciki sosai da Allah ya nuna min wannan rana mai ɗimbin tarin albarka kuma mai muhimmanci a gare ni.
To mai girma ango, gashi yadda kake zama da al'umma, duk da yake kana siyasa, amma kuma mun ga wato waɗanda ba siyasa ko guda ba sun samu halartar wannan ɗaurin aure. Me ya baka wannan ƙarfin gwiwa na?
Abin da ya bani ƙwarin gwiwa, mu'amalanta kamar yadda kai magana. So muddin aka ce kana zaune da mutane lafiya, so ina ganin ba wai a ɓangaren politicians ba, so zai kasance a duk inda kake al'umma za su shiga lamarinka kuma za su dafa maka, za su yi dafifi a cikin al'amuranka kamar yadda kuka shaida a wannan ɗaurin aure nawa. Kuma na yi farin ciki kasancewar 'yan jam'iyyar mu waɗanda ba 'yan jam'iyyar mu ba sun halarci wannan gagarumin ɗaurin aure nawa. Ina kuma godiya ga kowa, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya.
To mai girma ango, tambaya ta ƙarshe ita ce, gashi mutane kun gayyace su ciki da wajen jihar Zamfara, wane fata kake yi na ganin cewa kowa ya koma gida lafiya? Online TV, inda muke a wannan gari, wato garin Rawayya, inda ake ɗaura auren Kamal da shi da amaryar shi, inda kibidis muka yi da wato manya-manyan abokanan ango, inda za mu tattauna tare da su domin mu ji irin murna da kuma alhini da suke nunawa na jin daɗi. Honorable, za mu so mu san suna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shamsu Kasida.
To gashi ka halarci ɗaurin auren wannan babban aminin naka, wani irin farin ciki kake yi ga wannan rana?
Alhamdulillah, mun ina cikin farin ciki sosai tare da gode ma Allah madaukakin sarki da nuna mana wannan rana. Tun ana za a yi, za a yi, za a yi, ga shi yau Allah ya kawo mu 17 ga watan 2 a shekara ta 2014, an ɗaura auren Kamal Rufa'i Rawaya a garin Rawaya, kuma muna cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya baiwa iko na shaida wannan ɗaurin aure da ya gudana a yau.
To gashi ka san shi tun kuna gwagwarmaya duk tare da shi, ka san halin shi, wace irin shawara za ka ba shi na ganin cewa yanzu aure ne kuma aljanna za a nema domin a yi haƙuri?
To duka dai shi aure gaba ɗaya haƙuri ne. Ita soyayya an riga an ƙare ta daga yau. Duka abin da zai biyo baya haƙuri ne tsakanin shi da ita. Kuma ga sanin da nan mashi, mutum ne wanda yake da amana. Mun yi ma'amaloli da shi kala-kala, an shi mata an gaya mashi kuma ya aminta. So ya mu rinƙa rage wurin susat domin ire-iren wannan al'amari da ke faruwa, ko na mutuwa ko na jaje ko na murna. So duk aka haɗu sai ya kasance akwai saurin mutuncin da ake iya kallon sau juna da shiya.
So muna godiya musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka ba mu goyon baya, suka ansa goron gayyatar mu, da kuma 'yan uwanmu 'ya'yan jam'iyyar APC da suka goya mana baya, suka halarci wannan ɗaura aure na Kamal Rawaya. Wallahi mun yi farin ciki ko mun yi angon farin ciki, domin mu ne aka anshi goron gayyatar mu ma ba shi ba, domin duk soyayyar da za a yi mashi kusan soyayyar mu ce, tare aka gan mu da shi, mutanen nan kusan tare sun ka san mu da shi, ya san mu da su. To kuma yau bambancin siyasa bai hana su ka ansa goron gayyatar shi ba da namu ba. So muna godiya ko mun yi shi farin ciki, kuma Allah ya ba su zaman haƙuri da juna, Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Ko muna roƙo Allah ya ba mu iko mu ma mu rinka ansa goron, mu rinka ansa gayyata kowaye, ko wace jam'iyya yake kada ya ce mu za mu anshi goron gayyata, mu je mu tabbatar da a matsayinka na ɗan uwan mu matashi wanda mu san gobe ina za mu haɗu ba, za mu je mu taya ka farin ciki, abin farin ciki ne, in ma na bakin ciki ne haka. Muna godiya sosai, Allah ya saka mu kowa da mafici alkhairin sa. Da kuma wakilin sanata ya zo wannan wuri, shine a kwamishina a Umar Faruk na Federation, Umar Faruk Gumi, da sauran irin su admin mijin yawa da sauran muhimman mutane da sun shigo. So kuma muna godiya da wannan soyayya da suka nuna ma dan uwan kuma abokin gwagwarmayar mu Kamal Rawaya. Allah ya saka masu da alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidansu da haka. 'Ya'yan ƙungiyar mu kowa duka sun zo sun ziyarci wannan ɗaura aure domin su shaida abin da aka yi. Muna godiya da kukan ku 'yan jaridar da muka gayyato, kuma kuka ba mu goyon baya kuka zo. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan sana'a tamu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Mu ji suna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Anas Ibrahim Hassan, wanda aka fi sani da AIG.
To AIG, ga ka a garin Rawayya kuma ka halarci wannan ɗaurin auren. Wani irin farin ciki za ka nuna?
Alhamdulillah, duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana ta farin ciki ɗaura auren abokinmu. Wannan ba ƙaramin wannan farin ciki ba zai iya misaltuwa a gare mu ba. Kasancewa ɗaya daga cikin mu Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi da aure.
To wani kira za ka yi ga su ma'aurata ko shawara da za ka iya ba su?
Alhamdulillahi, tun kafin dai a kawo a haka na san Kamal, na san hali ne, kuma na san halin Farida, wato matarsa. Na san shi yadda aka ɗauko gwagwarmaya can baya, sani kyakkyawan sani da ya da shi. Kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda ana yi.
To za mu so mu ji
Shugaban kwamiti.
Sunana Umar Nuru Gusau.
Da matsayi.
Matsayina a siyasance, ina siyasar gidan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa.
To gashi kuma shi wannan ango ɗan siyasa ne, kuma mun ga fuskoki waɗanda ba 'yan jam'iyya ba sun zo sun halarci wannan ɗaurin auren.
Ka san an ce biki na farar kaza walbila ba gayyatar ta ake ba. To wannan yana da nasaba da irin yadda yake mu'amalantar al'umma, musamman waɗanda ba 'yan jam'iyya ta ba da 'yan jam'iyya ta ɗin su karan kansu. Kamal mutum ne jajirtaccen matashi ɗan siyasa wanda abin duniya.
Kai tsaye wurin ɗaurin auren Kamal tare da amaryarsa wato Farida, inda za mu tattauna tare da abokiyar aikinsa, wato za mu so ki gabatar da suna.
Yana can.
Sunana Zainab Ibrahim.
To gashi ke ma kin halarci wannan biki na wato Kamal da shi da amaryar shi Farida, wani irin farin ciki zaki nuna ma al'umma?
Gaskiya ina farin ciki sosai.
Mu je mu
I'm very happy da wannan ranar na
Ango.
Kuma Kamal gaskiya mutum ne da ya kamata a zo masa. Mutum ne mai karamci da girmama mutane. Bayan haka ni dai tsakanina ma da Kamal, ni har ban samu zuwa na ɗaura auren ba.
Irin shawara zaki ba wato su ango da amarya?
Shi dai ango ya riƙe amaryarsa amana, ya kuma kula da ita amanar da iyayenta suka ba shi, ya riƙe amana. Ita kuma amarya ta yi biyayya sau da ƙafa, duk abin da mijinta yake buƙata ta yi ƙoƙari ta ga ta yi, wanda kuma baya so ta yi ƙoƙari ta ƙaurace. Sannan kar ta tsaya biye ma ƙawaye na banza haka wanda za su zo suna ba ta muguwar shawara.
Shawara da zan bayar kuma ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya, inda Allah ya nuna mana mun zo wannan biki lafiya, ya mai da kowa lafiya, ya nuna mana kuma mun zo suna mun riƙe bebin mu da suka haifa, Allah kuma ya ba da zaman lafiya, ya sanya alkhairi a ciki.
To da ake ma waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure na ganin cewa sun koma gida lafiya.
To, wayanda suka zo gaskiya sun yi namijin ƙoƙari sosai da sosai. Maybe akwai wanda bai taɓa zuwa ba, kaga kamar ni wannan sanadiyyar ne ya sa na zo. To ina fatan Allah ya mai da kowa lafiya gida. Yanda suka zo lafiya Allah ya mai da su lafiya. Sannan kuma wayanda ba su yi auren ba a cikinsu Allah ya ba su mazaje na gari, matan kuma Allah ya ba su mazaje na gari, mazan kuma kowa da kowa Allah ya mai da kowa lafiya.
To muna godiya.